Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 13 ga Disamban 2000, gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya soke harkar fina-finan Hausa. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida da matasa da wasanni da al'adu, Alhaji Nura Muhammad Ɗankadai ne ya sanar da haramci bayan kammala taron majalisar zartarwar jihar na mako. A cewarsa, sakamakon damuwar da ake yi game da ɗimbin illolin da ake gani ƙarara da kuma shashancin da fina-finan ke jawo al'ummar, musamman ma yadda suka yi hannun riga da kyakkyawar koyarwar tsarin Musulunci. Majalisar Zartarwa ta Jihar Kano ta ba da umarnin soke lasisin dukkan furodusoshin fim da dillalan fim da gidajen bidiyo nan take. Kwamishinan ya ƙara da cewa wannan mataki na nufin an hana ɗaukar fina-finan da shirya su da rarraba su da kuma nuna su a kowane ɓangare na jihar Kano. Alhaji Nura Ɗankadai ya kuma ce, a halin yanzu majalisar jiha ta umarci ma'aikatar yaɗa labarai ta jiha ta fito da hanyoyin da za a bi a riƙa tace fina-finai waɗanda za su dace da addini da al'adun al'ummar wannan jiha. Tun a cikin watan Maris na shekarar 1990 ne dai aka fara shirya fina-finan Hausa na Kannywood, amma tun bayan da aka gama ɗokin samuwarsu sai aka fara sukansu da yaɗa ɓarna da kuma lalata tarbiyya. Don haka lokacin da maganar ƙaddamar da shari'a ta taso a shekarar 1999, sai malamai da sauran masu ruwa da tsaki suka fara neman a haramta yin fim ɗin Hausa ɗungurungum. Su kuma masu shirya fina-finan da dillalan da ke kasuwancinsa sai suka yi wa kansu kandagarki, inda suka kafa kwamitin da ke tace fina-finai. Bayan da gwamnatin jihar Kano ta amince da ƙaddamar da shari'a, ƙungiyoyin 'yan fim sun sha tattaunawa da mai baiwa gwamna Kwankwaso shawara kan harkokin addini, Dr. Muhammad Tahir Adam Baba Impossible, har ma suka gabatar masa da wani kundi na tsarin yadda za a tafiyar da fim bisa doron shari'ar Musulunci. A rana irin ta yau kuma, wato 13 ga Disamban shekara ta 2000, sai ga sanarwa kwatsam gwamnati ta soke fim baki ɗaya. Wannan mataki na gwamnati ya jefa 'yan fim cikin tsaka mai wuya, musamman ma yadda ya zo musu bagatatan. Don haka, a ranar 23 ga Disamban 2000, ƙungiyar masu harkar fim ta MOPPAN ta shirya wani gagarumin taro a otal ɗin Royal Tropicana da ke Kano domin neman mafita. Shugaban yankin Arewacin Najeriya na ƙungiyar MOPPAN, Alhaji Abdulkarim Muhammad ne ya jagoranci taron. Ya ce sun tattauna da gwamnati kuma ta amince za a dawo da harkar fim, amma sai an bi tanade-tanaden shari'ar Musulunci. A nasu jawaban, sakataren ƙungiyar masu dillancin kaset Alhaji Ahmed Muhammad Amgi da shugaban ƙungiyar 'yan wasa ta jihar Kano Alhaji Shehu Hassan Kano sun ja kunnen 'yan fim da su iya bakinsu. A cewarsu, waɗansu tsirarin jami'ai ne suke ƙoƙarin haɗa su da gwamnati, don haka kar su sake su ba su damar da za su kassara su. Da alama kuma dai biri ya yi kama da mutum, saboda 'yan fim sun ci gaba da shirya fina-finai da sayar da su a sace, kuma babu wani mataki da gwamnati ta ɗauka. Iyakar waɗanda aka tsananta doka a kansu su ne sinimomi da ƙananan gidajen kallo. Waɗannan kwata-kwata babu wani da aka ƙyale ya ci gaba da buɗewa. Duk da haka dai wasu furodusoshin sun yi biyayya sun dakatar da shirya fina-finai. Waɗanda suka matsu kuma suka riƙa tafiya jihohin Kaduna da Jigawa da Katsina suka ci gaba da shiryawa. Wannan ta sa 'yan fim na Kano suka shiga halin ƙaƙanikayi. Har ma wasu daga cikinsu suka fara shirin gudanar da zanga-zanga domin nuna gwamnati rashin amincewarsu da wannan dokar. Sai da ƙungiyar MOPPAN ta sake shirya wani taron a Lale Sinima da ke Goron Dutse ranar 12 ga Janairun 2001. A wannan taron ne aka ja kunnen furodusa Sani Muhammadu Sani da 'yar wasa Hindatu Bashir cewa zanga-zangar da suka shirya gudanarwa za ta yi wa 'yan fim illa fiye da alfanun da suke tunani. Domin kuwa masu sukar 'yan fim za su fassara lamarin ne da cewa suna yaƙi da shari'ar Musulunci. A ranar 31 ga watan Janairun 2001 kuma, gwamnan Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya rattaba hannu kan sabuwar dokar hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Wannan dokar ce ta ba da dama a ci gaba da yin fina-finai a Kano, Amma sai gwamnati ta tantance. Alhaji Ahmad Ɗahiru Beli shine shugaban hukumar na farko, yayin da Sheikh Yusuf Adam Gama ya zama shugaban hukumar daraktocinta. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.